أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci na kawo muku karatu akan mahimmancin auren wuri ga matasa da kuma yadda za a yi shi da abubuwan da za a guda gare shi. Wannan karatu zai zo muku ne daga bakin malamanmu guda biyu, daga cikinsu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, sannan tare da Sheikh Farfesa Ibrahim Ahmad Makari. Amma yanzu kafin mu ci gaba, ku saurari karatu daga Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ku ji yadda abin yake da yadda ya kamata a yi shi.
Ga yaro ya shekara 30 ba mai aure ba. Ga mutane duk wannan ba tsari ne na Yahudu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Tsarin musulunci, wallahi duk wanda ya aure don Allah, in ji Annabi Muhammad, ya ce wallahi sai Allah ya taimake shi, Allah ya mai alkawari. Ba an gama ba? Sai Allah ya taimake shi. Salafatun haqqun ala Allah aunuhum. Mutane uku Allah ya alkawarin zai taimake su. Daga ciki akwai annakihu allazi yuridu al-afaf. Wanda ake turawa a ce kar kai aure sai kayi kaza kayi kaza. In the process, a cikin mutum 100, 90 suna aikata zina. A cikin 100 suna fada alfasha da iskanci iri-iri da luwaɗi. Shi yasa mai littafin tarbiyya abin nan Kaifa Nurabbi Auladana ya ce akbaru hallin li mashakilin shabab, mafi girman hanyar da ake maganin matsalar matasa shine aure. To in da an faɗa haka, ina ga yanzu da yara suke ganin practical jima'i a wayarsu suna koyo. Yaro in ya shekara 20, 22, ko da aure za ka mai, ka riƙe mai gidan ya gama karatu, ba matsala. Kuma me ya laifi don ka aurar da mace ta ci gaba da karatu? Akwai abokina a nan garin, Alhaji Abubakar, dan boko ne sosai, tun da na sani sama da shekara 15 ma'aikacin gwamnati ne, kuma ya girma a wurin aikin. Amma ka'idar sa shine aurar da 'ya'yansa, yana aurar da 'ya'yansa mata shekara 13, 14. Da ka zo zai baka zungureriyar takarda ka sa hannu, ni fa 'ya'yana sai sun yi digiri ko masters iya yadda suke so. Ko tana ɗakin ka za ta yi karatu, ka yarda? In baka yarda ba ce ka wuce, wani zai zo. Za a yi aure amma za a yi karatu. Akwai laifi a ciki? Almuslimuna ala shurutihim. Haka yake yi. Sannan in yarinya tana karatu zai ce a'a, karatu ba naka ba ne, ni ne ubanta, zan biya mata karatu har ta gama. Aure ka ne ma na baka, yanzu karatu ni zan biya mata. In ta gama yanzu kai da matarka ne, in kana so ta yi aiki, in baka so wannan ba zan shiga ba, ba ruwana, amma sai ta yi karatu. Kuma ta yi karatu. Yanzu na san 'ya'yansa karanci mai digiri, kuma Allah ya bashi mata da yawa, duk masters suke yi. Jama'a muna gane wannan? Ya hana su karatu, sai ga yarinya sadda za ta gama masters tana da yarinya ita ma ta fara zama budurwa. Kaga rayuwa ta tafi a daidai. Amma a zo wani mutum ya zo daga tsallaken ƙasa ya ruɗa ka, kana da Qur'ani, kana da hadisi, ya ruɗa ka kuma kai ka ruɗe. Ko mutum ya zo dan ya samu dama yana zama lecturer, yana ga mutane no tanas, no tanas, they born children. Haka suke yi, sun rena mu, raddi kake musu. Ka gaya maka to duk wannan daga cikin hanyoyin da suka biyo. Wannan nasu magana a kansa sosai. Kuma kun sani yanzu yadda muke da, wallahi ba su in faɗi wannan kalmar ba, amma da lura ce, wallahi yan arewa a ƙasar nan suka fi kowa zama wawaye. To in ban da yawan mu kaɗai, Allah yana saving mu ta hanyar yawan mu. Yadda suke yan kaɗan, yanzu ka ɗauki current administration na yanzu ba wanda.
Ta ɗayan hannun shi ma Farfesa Ibrahim Ahmad Makari, limamin babban masallaci na Abuja, ya ba da wasu sirrika ko kuma in ce wasu clue ta yadda ya kamata a ce an aurar da matasa maza da mata da wuri, da kuma yadda ya kamata a ce an yi. Sawa'un wannan matasa suna da halin yi, misali maza kenan, suna da halin yin auren ko ba su da halin yin auren, muddin idan suna da iyaye tattare da su.
A taimaka wa samari wajen aure, a sauƙaƙa hidiman auren, a sauƙaƙa shi, a daina tsanantawa cikin buƙatun yin aure. Ko da yake sauƙin idan mujtama bata zama mutakamila ba, amma shi ba arhan aure ne yake kawo yawan saki ba. Auren ake yi sai a bar su. Na faɗi wannan ba iyaka. Ba arhan aure ne ko sauƙin shi yake sa yawan saki ba. A'a, an yi auren ba wasu usus ne, sannan ba masu gadin zamantakewan. Amma ai za ka samu mafi yawan mutane wanda suka yi auren ladan fatanya. Ladan fatanya ake cewa? Ladan garma. Ladan garma tun yana shekara 17 aka yi mashi aure da ita tana shekara 13.
Sai ka gansu shekaran shi yau 90, shekaran ta 80 da wani abu, amma suna nan ko yaji ba a taɓa yi ba. Ko ba haka ba? Saboda aka yi auren ba zuwa aka yi aka kama musu gida ko suka je suka kama ɗaki a bariki suka zauna su biyu ba, su kashe kansu. A'a, suna zaune ne a gefen ɗakin iyaye. Da an yi kuskure a gyara, da an ga abu ba daidai ba a kwaɓa, a faɗakar, har su zama su ne masu kwaɓan da faɗakarwa. Saboda sai ka ga ya fito bariki, ga ita ta ladan garman tana ƙauye, ya yi aure 10 yana saki, amma ita tana nan. Saboda ba auren aka yi aka bari, sai da aka yi orientation, ba kuma irin wannan orientation din na boko ba da muke yi yanzu. Ba na ce bai da kyau ba marriage counseling, ba na ce bai da kyau ba, amma ainihin counseling da iyayenmu suke yi na bayan counseling da coaching ko mentoring, ga yanda za ku zauna, ga yanda za ku yi duk abin da ta yi, komai ana tsaye. In mata yi kankanta, in mai ɗan gata ne, in ka za a haɗo ta da dattijuwa ta zauna tare da ita, komai sai ta gyara mata har ta kai lokacin da za ta iya tsayuwa da kafafunta. To waɗannan abubuwan duka a buɗe hanyar da za a riƙa wa matasa aure in sun isa aure. Kada mata su ce sai sun mallaki kaza, sai sun mallaki gida, sai sun mallaki kaza, kada a sa tsadan abu. Sannan mujtama, arraqabal ijtima'iyya, mujtama, community, su zama masu sa ido tsarin mu na dan yana cikin manyan dalilan duka wannan bala'in. Arraqabal ijtima'iyya, menene arraqabal ijtima'iyya da Hausa ko da Turanci? Sa idon manyan unguwa ko manyan gari. Ina fatan mun fahimta, sa idon manyan unguwa, sawa'un manyan masallaci ne, sawa'un dattijon unguwa ne, sawa'un mai unguwa ne, sawa'un iyaye ne, kakanni, sa idonsu akan zamantakewa.
Masha Allahu, karatu kenan daga bakunan maluman mu guda biyu, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da Sheikh Farfesa Ibrahim Ahmad Makari. Ƙarin bayanin da nake so in yi a nan, kamar dai yadda kuka sani, shi aure sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa a hadisinsa ingantacce yake cewa annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni, cewa shi aure sunna na ne, wanda kuma yake sunna na to baya tare da ni. To a nan dai duba da yanayi da kuma fiƙihun da za a samu a cikin wannan hadisi, malamai da dama sun yi bayani akan waɗanda aure sunna ne. Shi dai aure karan kanshi sunna ne shi karan kanshi, amma kuma akwai waɗanda aure kan iya zamowa wajibi a wurinsu, akwai wanda aure kan tsaya a sunna kawai, akwai kuma waɗanda aure mandubi ne ko a ce mustahabi ne a wurinsu. Kamar dai yanda Sheikh Malam mai Tuhfatul Hukkam fi Nukatul Uqud wal Ahkam ya kawo a cikin littafinsa, yake cewa wa bi itibarin nakihin nikahu wajibi aw mandubu aw mubahu, cewa ana lura da mai aure a lokacin aure. Wajibi, akwai wanda aure auren shi wajibi ne, akwai kuma wanda mandubi ne an so yayi, akwai kuma wanda mustahabbi ne ana so yayi aure. To ya dai danganta da yanayin mutum. Wani yana buƙatan aure tun lokacin da ya kai shekarun shi 18, 20 zuwa sama da haka. Wani kuma baya buƙata, ba ma ya kawo abin a kai, kuma in zai shekara ma 40 baya buƙatan ba, dan bai yi auren ba, ba zai zamo damuwa a wurin shi ba. Duk da dai irin haka a cikin al'ummar mu na yanzu suna wuyan samu, mutane ne masu wuyan samu, mafi yawanci duka hankalin matasa yana kan aure, kuma rashin auren da wahalhalun da ake fuskanta lokacin auren da yanayin yadda za a riƙe auren yana sa matasa jinkiri saboda yanayin halin rayuwa da aka tsinci kai a wannan lokaci. A nan na zo muku ƙarshe daga wannan bidiyo. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba masu marasa wanda ba su da abin yin aure, Allah ya ba su halin yin aure, masu shi kuma Allah ya ƙara dafa musu. A nan daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.